وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاء من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله، نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة.
وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta Alhamis, 17 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ta zo daidai da ranar 29 ga watan 4 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Yau ma Allah ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci namu na Ahalin Sunna wanda ke Sardauna Road a garin Azare, kuma wadda Alhaji Musa Bello Kitabo suna ya gina shi. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah gina masa gida aljanna da sauran da suka yi aiki irin wannan. Muna gabatar da tafsiri ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wanda take da helkwata a garin Jos, wacce mariga a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama.
Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, tare da malamin sa na tauhida Shabakar Muhammadu Gumi da sauran malaman sunna da suka gabata. Muna roƙonka ya Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu da rahama. Dukkan bayin Allah masu mulki na ƙwarai da masu dukiya na ƙwarai da suka koma gare ka, Allah ka ji kansu. Jagoranmu na wannan lokaci a Sheikh Muhammad Sani a Jingir, Khalifa na farko, muna roƙonka ya Allah, Allah ka ƙara masa imani da albarka, Allah ka ƙara masa taimako da kariya, Allah ka tsare shi daga dukkan masharanta da masada da maƙiya, kuma ka tsare shi daga dukkan abin da zai zamanto matsala ga rayuwarsa da addini baki ɗaya, da sauran malaman sunna, musamman mataimakansa a Sheikh su ma musamman Rigacikun da kuma a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da shugaban gudanarwa na ƙasa Sheikh Abdul Nasir Al-Muhi, da mataimakansa, mataimaki na ɗaya Alhaji Hashim Mai Atamfa Kaduna, da kuma mataimaki na biyu Farfesa Sani Sagir Sokoto, sannan da daraktan agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, tare da mataimakinsa na ɗaya Alhaji Ibrahim Shu'aibu Ishaqa Jos, da kuma mataimaki na biyu Alhaji Dauda Kaloma Gombe, da sakatarorinsu da 'yan kwamitoci da dukkan majalisa ta ƙasa. Muna roƙonka ya Allah, haka shugabanni na jihohi, ɓangaren majalisar malamai da ɓangaren gudanarwa da agaji da 'yan kwamitoci, dukkan ɓangarori da sakatarori da sauran dukkan shugabanni. Sannan muna addu'a Allah ɓangaren agaji su ma a mataki na jihohi da ɓangaren dukkan abin da ya sha gudanar da waɗannan ayyuka, hakanan local governments, hakanan rassa, hakanan ɗaiɗaikun mutane wanda suka saba gabatar da irin wannan taimako, Allah ka taimake su, ka ba su nasara. Wanda yake lura da tafsirin wannan masallaci da kuma masallacin gaba ɗaya, Allah ka ƙara masa taimako, musamman shi shugaban kwamitin wannan masallaci Allah ya taso, Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya ƙara imani. Saboda haka sauran shugabannin kwamitin tafsirinmu da shugabannin ƙungiya na Katagun da na jiha da na sauran gurare, duka muna musu addu'ar alkhairi. Allah ya ƙara rayuwarsu albarka, Allah ya sa mu haɗu mana hira wannan aiki a gidan aljanna. Saboda haka Allah rama zai karanta mu ci gaba daga yadda muka tsaya zuwa yadda Allah ya so mu kai. Malam, bismillah.
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
To, malam yana bayyana mana dangane da matsayin waɗannan mutane, wato ga abin da Allah ya ce, sana malam yana cewa ai a kafaro bil ayati, yanzu waɗannan za su kafirce da ayoyin da Allah ya saukar, allati unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da aka saukar da su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika naqadu ahadin, yace to yin haka kuma warware alƙawari ne, kuma ga sun ɗauko alƙawari tsakaninsu da Ubangiji za su tsare. Wa kullama ahadu, kuma dama da suke duk lokacin da suka yi alƙawari, ai bi ma'ana ahadullah, suka yi wa Allah alƙawari, ahadan na daga wani alƙawari da za su alal iman akan imani bin nabi da annabi sallallahu alaihi wasallam, in kharaja, idan ya zo, aw annabi ko kuma annabi, aw la yu'awinu alaihi almushrikin, ko kuma sun yi alƙawari ba za su baiwa mushrikai goyon baya ba don a cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam. To do waɗannan abubuwa da suka yi na nuna goyon bayansu da rashin ba da haɗin kai ga wasu don kar a cutar da shi, to duk sun warware wannan magana sun aikata. Shi ne ya ce na bazahu, sai su watsar da shi, tarahu fariqun minhum, waɗansu jama'a daga cikin sai su watsar da wani alƙawarin, bi naqadihi, Wato dangane da za su warware wannan alkawarin ba za su lura ba. Saboda haka daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi na Alkur'ani, duk wannan su suna ji ne kawai, ba abin da za su imani da shi ba ne. Bal aksaruhum, Allah ya ce mafi yawan su, la yu'minuna, ba sa yin imani. Wannan shi ya jawo musu haka, domin mai imani baya ƙaryata abin da Allah ya aiko da shi, yakan rungumi abin da ya aike da shi don samun sakamako a wajen Allah. Sai Allah ya ce mai
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
To da sun yi alkawarin cewa idan ya zo za su yi da su amince. Shi ne Allah yake bayyana mana dangane da mummunan halinsu da mummunan ɗabi'arsu na rashin cika alkawari da kuma rashin tsare alkawarin. Allah ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi, lokacin da wannan manzo ya zo musu daga wajen Allah, Allah ne ya aiko shi, ba jama'a ne suka yi shawari suka zaɓe shi ba, Allah ne ya zaɓe shi. Huwa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Musaddiqan, kuma da ya zo bai yi tawaye da abin da suke kai ce ba ruwansa ba, a'a, yana gazgata shi ne, lima ma'ahu, abin da yake tare da shi, ay yusaddiquhu wa yu'ayyiduhu wa yuthabbituhu. Saboda haka nabadha fariqun min alladhina utul kitab, sai a samu waɗansu daga cikin wanda aka ba su littafi sai su yi watsi da wannan magana, kitaballah, wato na abin da ya shafi littafin Allah, ay at-taurata, alƙawarin da suka yi na za su tsare ta, za su tsare abin da yake cikinta, sai su take wani alƙawarin su watsar a gefe. Wara a zuhurihim, a can bayan bayan su, ay lam ya'malu bima fiha min al-iman bir rasul, ba sai aiki da abin da yake cikin wannan littafi na at-taura ba, saboda cikin at-taura akwai bayani na yin imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa gairi da waninsa, amma duk da haka sai suka tattara suka watsar. Ka annahum la ya'lamuna, kamar ba san komai ba dangane da bayani, ai ma fiha min annahu nabiyyun haqqun, abin da yake cikin ta cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne na gaskiya, aw annaha kitabullah, ko kuma ita taura ɗin nan littafi ne na Allah, don haka ana umartar su da su riƙe da kyau, amma sun watsa. Sai Allah ya ce me?
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Na'am.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا.
Na'am.
يعلمون الناس السحر.
Na'am.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Na'am.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Na'am.
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
Na'am.
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Na'am.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Na'am.
ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Na'am.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
To dama masu magana suna cewa in mutum ya ƙi sharan masallaci zai yi ta kasuwa, tunda sun ƙi bautar Allah, to ga bautar da tafi ta Allah wahala kuma babu lada, an yi aikin banza. Allah ya ce wattaba'u, sai suka bi ma tattalu, abin da suke karanta masu, ay talat ash-shayatinu, shine shaidanu suke karanta musu, Ahbar al-yahudu su ne malaman Yahudawa, ala ahadi, wato a zamani ne da yake mulki Suleiman, a zamanin mulkin Suleiman, mina sihiri, na daga sihiri, wa annahu unzila alaihi sihir, suna cewa annabi Suleiman an saukar masa da sihiri, wa bihi malakan nasu wal jin, da shi ne ma har ya samu dama ya mallaki aljanu, ya mallaki mutane gabaki ɗaya. Wastakuna bi zalika sufaha'ahu, kuma suna rena hankalin wawayen cikinsu da wannan magana. Fa yattabi'una bi tarkil amali bima fi tawrat, sai suna goyon bayan su na rashin yin aiki da attaura, tunda sun kawo musu maganar da suka ribace hankalinsu. Wata ba a hawa da kuma ainihin wato bin son zuciyarsu. Fa kadhaba Allah nisbata sihir ila Sulaiman, sai Allah madaukakin sarki ya ƙaryata wannan magana tasu ta danganta ainihin wato sihiri ga Annabi Suleiman. Wa bayyana hukumar istimali sihir, sai ya bayyana mana hukuncin yin amfani da sihiri. Saboda haka wanda da yake sihiri kafiri ne, wanda ya waje wajen mai sihiri ya tambaye shi akan wata matsala ya da ita, kafiri ne. To kaga wannan magana ta yi nisa, Allah ya tsare mai kare mu. Shine Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, kai wannan magana ta ku ai wasa ne, ai Annabi Sulaiman ba kafiri ba ne, bai kafarta ba, ai lam amal sihir, bai aikin sihiri ba, li'annahu kufur, domin yin sihiri kafirci ne. Allah ka rawa mu da shi, Allah ka tsare mu ka kare mu. Walakin sai dai, ko kuma walakin na shayatin, ko kuma sun shaidanu, kafaru, su ne suka kafarta, ai ahbarul yahuda da kuma da suke danganta wannan sihirin ga annabin Allah, shine Annabi Suleiman. Wa huwa bari'un minhu, alhali Allah ya kuɓutar da Annabi Suleiman dangane da wannan abin da suke faɗa na sihiri. Yu'allimuna ahbarahum al-yahud, wato malaman suna ainihin wato karantar da Yahuda, ko kuma malaman su na Yahuda suna karantar da annasa, mutane, a sihir, wato sihiri. Wannan hali ne nasu su zo su yaudari mutane, su ɗora su akan abin da yake ba daidai ba. Aljumla wal hal min damir kafara, ai yansibunahu aidan, suna danganta zuwa gare shi, ilal malakaini, zuwa ga mala'iku guda biyu, bi Babila, a wani gari da ake kiransa Babila. Saboda haka kun ga sun danganta sihiri da bokanci ga Annabi Suleiman. Suka sake dawowa suka danganta wannan bokanci da sihiri ga ainihin wato wasu mala'iku guda biyu da suke Babila. Ya ce wa samuhuma Haruta wa Maruta, su suka kirkira wannan suna suka danganta mala'ikun da suka waɗa na ƙarya ne, sannan suna ma na ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Fakadzabahum Allah bi qawli, sai Allah madaukakin sarki ya ƙaryata su akan abin da suke faɗawa. Sai na cewa wa ma alinnafa, ita wannan ma tana korewa ne, unzila alal malakaini, ba saukar da komai ga mala'iku guda biyu ba, wato baladun fi Sudan al-Iraq ko kuma fi sawad al-Iraq, wato wani yanki ne, wato wani gari da yake cikin yankin ƙasar Iraki. Haruta wa Maruta, Allah bai saukar da wa'annan wato mala'iku masu wannan suna ɗin ba. Badalan aw atahun fi bayanin lil mukallimin, wato wanda ake magana da su akai. To kun ga wannan ana gaya mana abin da Yahuda suka aikata. Amma kun ga mu al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana ce mana ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u
ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء.
Na'am.
قليلا ما تذكرون.
To saboda haka bautar Allah ita ce abar buƙata ga kowane bawa tsakaninsa da Ubangijinsa. Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum, ya ku al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku bi abin da aka saukar da shi a gare ku, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Ba shawara aka yi ba, ba magana wani mawaƙi ba ne, ba boka ba ne, ba kowa ba ne, magana ce ta Allah. Allah ya ce to wala tattabi'u min dunihi awliya, Kar ku yadda ku bar wata hanya ta Allah ku ce akwai waɗansu waliyai da za su tsara muku tsari na bauta ku manta da tsarin bautar Allah, wannan kuskure ne. Saboda haka Allah ce qalilan ma tazakkaru. Yan kaɗan ne ake sa masu tunanin suke gane cewa babu wani waliyi da zai iya tsaro doka ya ɗora ta ga mutane ta zama a bar aiki da ita. Mai tsaro ta da marota gaba ɗaya ya saba wa hankali, ya saba ma shari'a, ya saba ma abin da ya auku ma gaba ɗaya a duniya. Wa kadhalika ma nusiba linnabi Sulaiman alayhi salam. Haka nan duk wani abin da aka danganta zuwa ga annabin Allah Annabi Sulaiman, min zalika, yana daga cikin abin da yake ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Fa innahum zakaru, domin su sun ambata cewa annal mala'ika alaihim assalam, lalle su mala'iku tsira da mutum tabbata a gare su, lamma ra'aw ma yas'adu min adh-dhunubi bani adam wa gairi, lokacin da suka ga zunuban da yake hawa sama dangane da abin da ɗan adam yake aikatawa. Saboda haka mala'iku suka nemi hanyar da za su bi don wannan al'amari ya zamanto su ya daina gudanuwa. Wara'aw annahum la yastahiquna al-khilafa, su kuma suka ga cewa wato ana ganin su ba su cancanci da halifa ba fil ardi, a bayan ƙasa. Saboda haka fa amarahum Allah, sai Allah ya umarce su bi an yakhtaro minhum malakaini. Wai Allah sai ga mala'iku ce, to tunda kun ce haka, ku zaɓo mala'iku guda biyu a cikinku lil khilafati, wanda za su zamanto khalifa na a bayan ƙasa. Faktaru Haruta wa Maruta. Saboda haka mala'iku sai suka yi ittifaki, suka ce to sun zaɓi Haruta da Maruta su zamanto su ne wakilan mala'iku wajen zamanto wasu khalifar Allah a bayan ƙasa. Kaga wannan magana ce wanda take akwai rudu. Fa amara Allah bi, wato ma'ana suna cewa faraka bala fihi ma rukiba fil bashar. Sai Allah ya ɗora musu abin da ya ɗora wa ɗan adam, domin ɗan adam Allah ya ɗora masa wani abin da bai ɗora wa mala'iku ba, wadda waɗansu ma suke ganin da wannan ne ko da ma mala'iku ba su kai darajar ɗan adam ba, tun da shi ɗan adam an gefta masa abubuwa ga baki ɗaya, amma akan samu da za su yi imani su tsaya kan haka. Su kuma mala'iku dama wata matsala ta saban Allah ko wani abin da ba daidai ba, wannan baya daga cikin tsarinsu. Saboda haka da aka tsara musu mina shahawati wa gairiha, wato na daga sha'awa da waninsa, min alquwa, na daga ƙarfin jiki. Kaga wato su mala'iku aka kamar yadda suka faɗa wannan kisa, Allah ya kawo musu sha'awa irin ta ɗan adam. Don haka shi yasa kake ganin ita sha'awa tsakanin ɗan adam ba ruwa ake sha ba, ita kuma sha'awa ta ɗan adam ba a tuwo ake ci ba, ita kuma ba koyar da ita ake ba, lokaci ne kawai. Idan lokaci ya yi sai ka ga namiji babu abin da yake buƙata illa jinsinsa, ita ce mace. Haka ita ma mace in ta riƙa ta kai ta ga balaga, sai ta ga babu abin da take buƙata sai jinsinsa, shine namiji. Allah ya san wannan sha'awar an taso da ita. To waye da Allah ya tashi haka sai ya ɗauko sha'awa da ƙarfin jiki. To jama'a, in ma haka ne za a haɗa mala'ika da mutum ne wajen ƙarfin jiki? Amma kaga wannan kisa akwai ƙarya ciki, cewa a ce wai an ba shi ƙarfi, to da baya da ƙarfi ne mala'ika, sannan kuma suka ce an ba shi sha'awa. To saboda haka so wannan magana ba daidai ba ne. Saboda haka fa ahbatahuma ila al-ardi, sai Allah madaukakin sarki ya ce to ku sauka ƙasa, tunda akwai masu barna na zubar da jina ne. Ya ce ta liyaqad ya bainan nasu naharan wa yarji'ani ila sama'i masa'an. Ya ce ku je ku zauna ku yi hukunci tsakanin mutane, duk abin da za su yi da rana ku yanke hukunci, sannan daga ba sai ku taso ila sama'i masa'an da yamma. Waqad nuhiya an shirki wal qatl bi ghairi haqqin wa shurbil khamri wa zina. Amma an ce dama Allah ya gaya musu abin da aka hana su, an hana su kasa haɗa Allah da wani, kasu kisan kai ba tare da dalili ba, kasa sha giya, kasa zina. Wannan tsari ne irin na wato masu sihiri.
Saboda sun san Allah ya riga haramta wayannan abubuwa, sai suka ce to an ɗora wa su wayannan mala'iku guda biyu, Haruta wa Maruta, wanda aka saukar da su zo su riƙa yin hukunci tsakanin mutane. Saboda haka wannan magana ba haka take ba. Wa kana yaqdiyani bainan nasi nahara, suna cikin haka ana hukunci tsakanin mutane da rana. Fa iza amsaya, idan suka kai yamma, zakara isman lahil azam, sai su ambata sunan Allah wanda yake mai girma. Fasa'ida ila sama'i, sai su haura su koma sama. Saboda haka faktasamat ilaihima zata yawmin imra'atun, sai ga wata mata ta zo da wata matsalar ta gabatar a gare su. Min ajmalin nisa, wanda ta dukkan matan duniya kyau a wannan lokaci, tusamma Zahara, ana kiranta Zahara. Saboda haka fa'adat bihim alqadiyya, don haka sai ta kawo hukunci gaba gare su, ila irtikabi kullum ma nahaya an, wanda yake hakan nan ya kai su zuwa ga aikata dukkan abin da aka hana su. Shirkar sun yi, zinar sun yi, shan giyar ma duk sun hada sun yi. Kaga daga jin wannan magana ba gaskiya ba ne. Allah ya ce mana su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
To su ba sa saba ma Allah, abin da Allah madaukakin sarki ya umarce su yake aikata. Kun ga inda ma mala'ikun ne, tunda Allah ne ya turo su, kuna ganin za su saba ne? Ba za su saba ba. Kuma
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
To su mala'iku ba sa gabatar Ubangiji da wani hukunci. Don haka da yadda al'amari ya kai da zafi da girma da nauyinsa, bi amrihi, su ɗin nan dangane da umarnin Ubangiji, ya amaluna, suke aikata. To kun ga inda a ce Allah zai aiko mala'iku su ya to da ba za su saba ba. Saboda haka amma sai suka ƙirƙiri wannan ƙarya, suka ce to wannan wato abu ne wanda suka faɗa. Wa Allah ma ha, kuma da ta yaudare su, sai suka karantar da ita ismul azam, zuwa ga ainihin wato ismul azam ɗin nan. Fada'at bihi, wato sai suka yi addu'a, wato sai ta yi addu'a da shi. Wa sa'idat ila sama'i, sai ta haura sama. Fa masaka Allahu kaukaban, sai Allah ya mai da ita tauraro. Saboda haka fahuma ma halla bihima, saboda haka sai ya zamanto su suna cikin abin da ya faru da su, sun yi abin da za su suna so su haura sama babu. Don addu'a da suke gadara da ita, sun ɗauka sun baiwa matar da suka yi lalata da ita, ta sa suka sha gina suka saba ma Allah. Saboda haka kaga duk wannan magana ka san akwai ƙarya ciki. Allah ya tsare ya kare. Suka ce wa kana zalika fi ahadi Idris, kuma suka ce wannan kisa ta auku ne a zamanin Annabi Idris alayhi salam. Faltaja ilaihi, saboda haka wannan mala'iku sai suka ta wajen Idris suna neman mafaka, suna neman matsira, liyashfa lahum, dan ya nema musu mafita, ya roƙa musu Ubangiji. Fa fa'ala, to Annabi Idris sai aikata abin da suka nema, wato roƙa musu Allah. Fa khayyarahum Allah, sai Allah ya ba su zaɓi bayna azabid dunya wa azabil akhirah. Yace to tunda sun aikata wannan laifi, su zaɓi ɗaya, ko da ya masu azabar lahira ko ya masu azaba a nan duniya. Saboda haka faktar al'awwal, sai suka zaɓi na farko, shine wato azaba a nan duniya. La'in qitahi amma qalilun fihi ma yu'adhibani, domin su sun sani azabar da za a yi a nan duniya da wata wahalar da za a yi, to akwai wani lokaci da za a yanke ta ƙare. Saboda haka shi yasa suka zaɓi wato azaba ta ainihin wato nan duniya. Saɓani kuma duk abin da za a yi, Zai kasance ne ila yawmil qiyama, zuwa ranar tashin alƙiyama. Da zarar wannan ya auku, magana ta ƙare. Wa hum alladhani allamahum Allahu sihir. Sai aka ce to su wa'annan mala'iku guda biyu da suka yi wannan saɓon, suka zama to irin wannan tsari, to su aka karantar da sihiri. Kuma fitnatul linnasi, kuma wannan sihirin fitina ne ga mutane. Wa yu'allimanihim, kuma suna sanar da su a sihiri, ba da al'inzari, bayan sun yi gargaɗi, sai to kai ku yi hattara, sihiri ba kyau, sihiri bala'i ne, sihiri kaza kaza, yana kore mutum daga ramar Allah, kaza kaza. Amma daga bakwai sai to shikenan ka kai. Qala Imam Jamal, wato wani malami daga cikin malaman tafsiri, ana kira tafsirin Jamal ma, fa hadha mimma la ta'wila alaihi. Yace wannan yana daga cikin da babu wani fasara da za a yi limadarihi wa riwayatul yahud, kuma da yake makomar magana kanta da kuma wanda suka kawo magana, idan aka duba ta Yahudawa ce, ma'a ma fihi min mukhalafatil adilla al aqli wan naqli. Don wannan magana gaba ɗaya ta saba da maganar hankali, kuma ta saba da maganar nasima. Don haka wannan magana abin zubarwa ce, babu abin da za a aiki da ita, ko ba magana ce ta gaskiya ba. Ko da wani zai zo ya maka bagayen bayani, ya ce maka ya akwai bayanin sirri a cikin Alkurani, baka ji har ma mala'iku baka ce ƙarya ne. Wannan magana ba gaskiya ba ce, don ba ta da asali, ba ta da tushe. Ƙultu, in ji malam, ya ce wa tariku yukadhibuhu, tarihi yana ƙaryata wannan magana ta likauni Idris alaihi salam qabla tufan, domin Annabi Idris alaihi salam ya yi rayuwarsa ne kafin a yi ruwan tufan. Wa Babila, wa bayanu Babila ba'dahu bi zamani, su kuma bayanin daular Babila ko garin Babila ma babu shi a wancan lokacin kwata-kwata, bai samu ba sai da aka yi tufana da tsawon lokaci ma. To ina magana za ta haɗu? Kaga ba ta da mahaɗa, ƙarya ne, Isra'iliyanci ne. Kawai da haka magana ce ta son zuciya wadda suka gabatar. Ya ce wa kama nafallahu nisbata sihiri li nabiyhi Suleiman, kamar yadda Allah ya kore dangantaka sihiri ga annabinsa Suleiman, fa kadhalika nafa inzaluhu alal malakaini. Haka Allah ya kore magana cewa ya saukar da sihiri ga mala'iku, ƙarya ne, Allah bai haka ba. Wa qala, sai ya ce wa malin nafai wal wawu lil istinafi, ay yu'allimani min ahadin, wato su ba su karantar da kowa ba, hatta ya kola, ballantana ma ya ce, ai ballantana ma su ce, ai ila an ya kola, har ma su ce lahu, ga mai neman ilimin wannan sirri, nusan suna masa nasiha, innama nahnu fitnatun, kai mu fa fitina ne, koyan wannan aikin musiba ne, ay baliyatu min Allah, jarraba ce daga Allah zuwa gare ku, aylan nasu, ga mutane. Saboda haka liyamtahinahum bi ta'alimihi, dan ya jarrabe su da ainihin wato koyan wannan sirri. Wa man ta'allamahu, duk wanda ya koyi wannan ilimi, kafara, ya kafarta. Wa man tarakahu fa huwa mu'minun, wanda ya bar wannan ilimi na bokanci, wannan shine mai imani. Kaga iya wannan magana cewa wa man ta'allamahu kafara wa man tarakahu fa huwa mu'min, wannan magana ce ta gaskiya. Ko a musulunci ma haka al'amarin yake, dalilai da dama sun tabbatar da cewa haka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je wajen boka ko dan duba ya tambaye shi akan wanda zai tambaye, kuma ya gaskata shi akan wannan al'amari, to ya kafirce da abin da aka saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me aka saukar masa? Alqur'ani. Wanda ya kafirce Alqur'ani, kaga rayuwarsa ta zama asara. Allah ya tsare mu ya kare. Saboda haka sai su ce fala takfur, kar ka daka kafirta bi ta'limi, dan ka koyi wannan ilimin ka zama kafiri. Fa in aba, idan ya ki, shikenan, illa ta'alimi allamahu, idan mutum ya ƙi dace shi dai a koya masa, koya ne sai allamahu, sai sanar da shi. Fa ya ta'allamuna, sai su riƙa ainihin koyarwa. Alfa'al lil mujarrada, wato tana ainihin wato kaɗai to na alama al'adahu. Fa wajabar rafu, wato wajibi na za a yi masa rufu'a akan wannan. Fa yu'allimuna ai Wa ma yu'allimani min ahadin, ba wani mutum da suke karantar da shi, fa yata'allamuna minhuma, a ce ga wani mutum ya koya daga wajensu, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, sun koyar da mutum abin da zai raba tsakanin mata da mijinta. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da bokaye suke takama da shi, raba mata da mijinta ko raba miji da matarsa, kamar wato shinkafa da nama ne, ko a ce masa da miya ne. Suna ganin wannan abin yana da sauƙi a wajensu, kuma da shi ma suka fi cin tuwo, saboda mata suna da rauni akan irin wannan al'amari. An ce za a yi musu maganin abin da zai hana mijinsu ya aure, ko za a yi musu maganin abin da zai raba tsakanin mai gida da amaryarsu, suna iya yi nan da nan, kuma alhali ƙarya ne. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka sai yana cewa wato bainal mar'i wa zawji, tsakanin mutum da matarsa, bi an yabqadu kullan ila al-akhar, wato shine a ce kowanne ya kyamaci dan uwansa, ay yabghadu, wato kowanne ya yi fushi da dan uwansa in aka yi wannan abu. Saboda haka zaka samu ana irin wannan. Ka duba irin masu wasa da maciji, in suka zo kasuwa ana kiɗa, ana kaɗa gangar ƙwarya, wai sai a haɗa wato 'yan kore, sai wannan ya zo ga mace ga abin nan ga namiji, 'yan kore na can an shirya, wai zai talla maganin soyayya. Sai ya zo ya ce to ga magani na soyayya da ainihin wato abin nan yadda mutum zai ɗaura mata. Saboda haka sai wani ya ce a bani. In aka wace kana da budurwa, sai ce ya sunanta, sai ce sunanta kare, a sunanta kaza, sunanta kaza. Sai ce to shikenan, ga wannan magani ka riƙa kiran sunanta, ka ce ni ne ina son wance ta bi ni kamar kare. Sai riƙa faɗin wannan kawai, sai a ga yarinya ta fito daga cikin taron jama'a, ta zo tana bin sa, yana zagayawa tana bin sa, wai magani ya ci. Kaga wannan ɗan kore ne. Ka san wato kowane ma da rana aka ce wata rana wani Bafulatani ne lokacin da ake gunda, wani ya zo ya tara kuɗaɗen jama'a akan irin wannan, yana ta burgarsa. Sai ɗan gunda ya koma gefe yana zakami, yana karkarwa. Can sai shi Alhaji gaddan yan shaida, Alhaji ba ni kuɗi na kawai. Sai ce kai dalata ɗan ƙauye wa zai kaza, ya ta masa wannan hargagin. Ya ce can da ya juya kokararsa da ya zo sai ya raɗe shi, sai ya hau kansa ya zauna, ya ce bari mu ga ɗan kore. Sai ya ɗebi kuɗinsa da komai nasa ya gaba ya tafi. To kaga wato duk wannan abin da ake yi kora ne a cikin yadda al'amari yake, dan a yaudari wanda bai sani ba sai riƙa ganin kamar da gaske ne, amma ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Saboda haka Allah ya ce wala yuflihu sahiru haisu ata.
ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Na'am, Allah ya ce to duk yanda sihiri ya zo da wato mai sihiri ya zo da wata dabara da wata hikima, ba zai kai ga cin nasara ba. Kowa ya ci sai ta rushe, dan ba gaskiya ba ne, ƙarya ce, ƙarya ba ta ɗorewa. Allah tsare mu ya kare mu. Saboda haka Allah ya ce wa mahu so ɗin nan waɗannan bokaye ay mad'un a ilmu sihir, wanda suke idda ilimin sihiri, bi dharrina bihi, ba za su iya cutar da wani ba, bihi bi sihir, da wannan sihiri din, min za'ida ahadin, wato wani mutum guda ɗaya ba za su iya cutar da shi ba, ballantana ma a ce zama, illa bi idhnillah, sai da izinin Allah, bi iradati, da ainihin wato nufin sa. Wa yata'allamuna ma yadurrun ma yadurruhu, wato suna koyan abin da zai cutar da su fil akhirah, wato a lahira, iz sarrafahum an ta'allamu dinahu, domin koyan sihirin nan ya kawar da su akan neman ilimin addini, don haka suka halaka. Wala yanfa'un, kuma zai amfane su ba, fi duniya, a nan duniya, idh la yastati'una an yadurru bihi ahadan, domin ba za su iya cutar da wani da wannan abin nasu na sihirin ba. Wala duk yadda jama'a za su taru akan yadda al'amari yake, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana, law ijtama'a an-nasu ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka.
Ya ce idan da za a haɗu ga baki ɗaya akan a cutar da kai, to jama'a bayan da su cutar da kai sai da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara zai same ka. Saboda haka wannan abu ne daga Allah, babu wani abin da zai yi tasiri a kanka. Allah ka ƙara mana imani da yarda da abin da ka faɗa a cikin littafinka ya Allah, ko annabinka ya karantar da mu cikin hadisansa. Saboda haka ba da amfani a gare su. Sannan kuma walaƙad haƙiƙa sun sani, alimu, su Yahudu sun sani, laman ishtarahu, duk wanda ya kuskure ya nemi wato wannan ilimi, ai iktarahu, wato ya zaɓe shi, istabdalahu bi kitabillah, ya ba da littafin Allah ya karɓi wannan sihirin, ma lahu fil akhirati min khalaqi. Wannan yana nuna mana a lahira ba shi da rabon komai da zai samu, nasibun fil janna, wani sakamakon shiga aljanna. Wala bi'sa, wallahi yayi muni, shay'an, wani abu, sharau, wanda suka saya, ba'o bihi anfusu, wanda ransu ya saya musu wannan, sun sayi banza, sun sayi shirme, ai share na wanda suka saya. Saboda haka abu ya lalace musu, sun yi asara ta kuɗi, sun yi asara ta ainihin wato addini da rayuwa. Allah tsare mai kare. A ce mutum yana da aƙida ta musulunci, ya koma kuma yanzu ya ce bokanci yake sha'awa, ko ya koma ce duba yake sha'awa. Masu lalatacciyar zuciya, sai ka ga wani daga cikin malamai yana malami mai wa'azi mai karantarwa, saboda matsalar rayuwa sai ka ga ya koma duba, sai ka ga ya koma bokanci, sai ka ga abubuwa ga sunan sun lalace masa. Allah ka tsare mu ka kare mu. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Duk wata wahala da za ta zo kuma muna roƙonka ya Allah, kar ka jarrabe mu da wata wahala da tafi ƙarfin imani. Saboda haka wato wannan shine abin da ake gaya mana dangane da halin da suke ciki su wa'annan mutane. Sai Allah ya ce me?
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير.
Na'am.
لو كانوا يعلمون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa wa'annan mutane, walau annahum, da sun sani, ai al-yahudu, su Yahudawa, amanu bin nabi, da sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal Qur'an, da sun yi imani da alqur'ani, wattaqu, kuma da sun ji tsoron Allah don su kare kansu azabar Allah, ai iqabul lahi bi tarki ma mu'asiyati aw mu'asihi, da sun yi imani da sun kiyaye kansu daga barin sabawa Allah, kasihir wa saddin nasi anil huda bidhalal, da sun watsar da sihiri, kuma duk wata hayaniya da za a bi ta a kare mutane ga barin gane gaskiya da sun daina, domin abu ne daga Allah. In Allah ya taimaki bawansa da riko da gaskiya, sai ka yi ta wahala don ka hana shi bayan da za ka yi da shi. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ce lamathubatun ko ya ce wallahi za su samu lada wanda yake mai kyau, wato min inda daga wajen Allah, khairu shine mafi alkhairi. Wato don haka da sun yarda da wannan al'amari, da sun yarda sun aikata abin da Allah yake so, da sun sama wa kansu abin da yake mafi alkhairi gare su. Law kanu ya'lamuna, da sun kasance suna da sani akan haka din. Saboda haka rashin sani ko rashin imani shi yake kai su ga irin wannan tsari na rawatsar da gaskiya da riƙe ƙarya, don ana ganin ita tafi maiƙo, ita tafi biyan buƙata nan da nan. Sai Allah ya ce mai:
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا.
Na'am.
للكافرين عذاب أليم.
To ga wani hukunci da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana dangane da yanayin zamantakewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa kana yahud, Yahuda sun kasance yuharrifuna ma'anil kalam, suna jirkita ma'anonin magana daga ta Allah, aminal mu'minina, ga ainihin wato masu imani, liyastahzi'u bihim, don su riƙa musu izgilanci, kama Kano yuharrifuna al-kalama, kamar da suka kasance suna jirkita magana, liyadillu sufaha'ahum, don su batar da ainihin wato mabiya bayansu. Fanabbaha Allahu almu'minina, Sai Allah ya faɗakar da masu imani wato dangane da abin da su wa'annan mutane suke nufi, ai ala zalika, akan wannan al'amari. Wa nahahum anhu, sai hana su da yadda akan wannan magana. Wa umiru bima huwa wadihu dilala, sai aka umarce su da shi aiki da abin da yake hujja a bayyane. Wala ya qabalu tadlis, kuma wannan abin baya karɓan binniya ko wani abin da za a ɓoye na gaskiya. Faƙala, sai ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqulu, kar ku ce, lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ra'ina, wato kalma ce wadda take mara kyau. Amrun min al mura'at, wato wannan al'amari ne wanda ake lura don ake ba da don a lura da shi. Wa kanu yaquluna lahu zalika, wato sun kasance suna faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana, idza laqa alaihim shay'an, idza alqa alaihim shay'an min al-ilmi, wato idan ya karantar da su wani abu na daga ilimi, wato ya ƙuluna, suna cewa ra'ina, ka saurara mana ya Rasulullah, ya manzon Allah. Amma wannan magana ta hanyar izgilanci ake faɗinta. Ay raqibna wanzurna, wato ka saurara mana, ka saurare mu, wata annabina, wato ka bi mu a hankali, hatta nafa kalamaka, har mu gane maganarka, wa nafazahu, mu haddace. Wa hiya bi lugatil yahud sabbun, amma a cikin yaren Yahudanci kalma ce ta zage, minar ru'una, na daga ainihin wato wari, wanda za a ce abu ne mai wari. Fasiru bi zalika, sai suka fassara, a fassaro bi zalika, suka fassara haka. Wa khatabu biha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suna magana da annabi sallallahu alaihi cewa ka saurare mu kai wanda ka fi wari a cikin mu, wa waran cikin mu, mai wari daga cikin mu. Fa nahal mu'minuna anha, don haka sai Allah ya hana masu imani da faɗin irin wannan kalma. Ya ce wa ƙulu, abinda za ku faɗa, har ma in kuna da buƙatar wannan kalma ta zamanto manufarku ta bayyana fili, unzurna, ku ce ya Rasulullah, a saurare mu akan yadda al'amari yake, badala min ra'ina, kar ku ce ra'ina, kalmar ba ta da kyau. Yanzu kaga misali a tsari ko da a Hausa, da mutumin da ya ce ubanka na kiranka, da mutumin da ya ce babanka na kiranka, da wanda ya ce mahaifinka na kiranka, da wanda ya ce mai gidanku na kiranka, akwai bambanci ne? Ba bambanci, duk shiɗin ne ai. Amma lafazin wanda ya ce babanka na kiranka, ai na ga ya fi daɗi, ya fi mutunci. Amma mutum ce ubanka na kiranka, ka ai kaga wani al'amari ne wanda yake na renin wayo a ciki. Allah ya tsare ya kare. To saboda haka, ko da kalma za ta ba da ma'anar abin da ake buƙata, amma in akwai cin mutunci ko rage daraja a ciki, to a watsar da ita, a yi amfani da abin da ya fi dacewa. Saboda haka Allah ya ce wasu ku saurara, ma tu'maruna, abin da za a umarce ku bihi da shi, sannan kuma ku ji sima'a qabulin, wato ji na ainihin karɓa. Walil kafirina, amma duk wanda ya ƙi yarda ya tsara wannan ƙa'ida da wannan doka, ya zama kafiri kenan. To su kuma kafirai suna da azabun alim, wata azaba mai raɗaɗi, mu'uliman, mai tsananin zafi, huwan nar, shine wuta. Allah ya raba mu da ita. Saboda haka yan uwa musulmi, muna roƙon Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya tabbatar da mu cikin bayansa na ƙwarai masu tsayawa akan imani na gaskiya. Wallahi a nisanci bokaye. Bokaye su ne bala'i, su ne musiba, da Yahudu da bokaye su suka rikita duniya. Saboda haka babu wani abin da ya kawo wannan abin da ya shafi luwaɗi, ko abin da ya shafi kidnapping, ko abin da ya shafi cin naman mutum, ko wani abu daban, illa iyaka magana ce ta Yahudu da magana bokaye cewa za a samu kaza, ko za a zama kaza, ko za a yi kaza. Wannan ko duk mu ka ba mu nasara, ka ɗora mu akan daidai. Allah ka yafe mana kurakurai da zunubai da laifuffuka. Allah ka tabbatar da mu cikin bayinka na ƙwarai. A nuna lokaci yayi, za mu tsaya nan da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana gudunmawa, Allah kuma ya ƙara mana taimako baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A akarmakallahu, Allah saka da alkhairi, Allah ya sanya ladan wannan aiki a mizani. A kasancewar yau babu tambayoyi, amma dai kafin addu'o'i kaukai sanarwa kamar haka. Na farko, Idan Allah ya mu gobe, insha Allah malam zai gabatar da nasiha a masallacin Juma'a da ke gidan man Kima. Sannan kuma Allah rama zai gabatar da nasiha a masallacin Juma'a na ɗaya. Sannan mai gabatar da tafsiri a garin Kujuru insha Allah zai gabatar da nasiha a cikin wannan masallaci. Sannan Malam Amaru Dahiru zai gabatar da nasiha a masallacin Kujuru. Sannan Malam Musa, Malam Umar Musa zai gabatar da nasiha insha Allah a masallacin Qatar. Da fatan Allah ya ba da ikon halatta akan lokaci. Sai kuma ga wani da aiko da takarda yana neman a sa shi addu'a, kasancewar akwai jinya da ta jima tana damun sa shekara da shekaru. Da fatan Allah ya bashi lafiya da sauran dukkan marasa lafiya. Amin, amin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Allah gafarta mana, gafarta mana iyayenmu, gafarta wa malumanmu. Allah ka ji kan Sheikh Ismail Zakariya, ka yafe masa. Sheikh Muhammad Sani a Jingir, babban jagora na wannan tafiya, Allah ya ƙara masa taimako da kariya. Dukan abokai da abokan aikinka baki ɗaya da wayannan dattawan alkhairi da kullum suke tare da ku ake gudanar da wannan ayyuka, ga ainihin shugabanni, ga maluma, ga jama'an alkhairi, ga matasan alkhairi a matakai daban-daban. Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka, har da yaranmu ƙanana, Allah ya muku albarka, Allah ya raya mana ku, Allah ya sa ku zamanto jagorori a rayuwarku. Ga kuma kwamitin midiya da suke yada wannan karatu nesa da kusa, Allah ya sa muku a mizanin lada. Shi ma shugaban kwamiti na wannan masallaci mai albarka, dattijo Malam Tasiu, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, yadda kuke hidima da kai da abokanan aikinka, Allah ya ba su na arziki, Allah ya ƙara yauƙaƙawa. Muna addu'a kuma ga bayin Allah kife da ƙwarya, amma mataki na duniya gaba ɗaya, wanda wasu Allah ya musu wadata na arziki suke cire arzikinsu su taimakawa bayin Allah, ainihin miskinai, fakirai da mabukata, da ainihin iyaye da 'yan uwa da dangi da marayu da zaurawa, duka a matakai daban-daban ana ba su abinci ɗanye da abinci dafaffe da suturu da kayan masarufi iri-iri. Duk masu irin wannan aiki a irin wannan wata mai albarka, Allah ka karɓa musu, har da ma wanda zai ba da koda tsagin dabino don ya taimaka wa ɗan uwansa da shi, Allah ka karɓo wayannan ayyuka, Allah ka sa a ci gajiyansa a gidan aljanna ta Firdausi. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wasu na kwakwance a asibitoci, wasu suna tafiya da larura. Ɗazuma muke tare da shi Malam Abubakar bayan mun dawo daga gidan malam da National Director ya kawo ziyara wa malam da tawagarsa. Muna fata Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya kai su lafiya, Allah ya sa su kammala wannan ziyara lafiya, su koma gida lafiya. Aka bugo min waya daga Jos cewa akwai cikin 'yan uwa ahli sunna shi ma ya faɗi ya samu irin stroke ɗin nan, yana asibiti har ya yi doguwar suma, wasu ma sun ɗauka ko ya rasu, amma daga baya farfaɗo. Malam Abubakar mai tawakkali mai sai da nama, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka warkar da shi, Allah ka ba shi lafiya, da dukkan marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗan uwa mutumin alkhairi shi ma Alhaji Abdullahi Yaro, wanda shi ma muna masa addu'a Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ɗaga darajarsa. Akwai ɗan uwa Alhaji Ibrahim Ahmad, shi ma iya neman wani matsayi a wurin Allah, matsayi na federal gaman, Allah ka ba shi wannan matsayi, Allah ka tabbatar masa. Da dukkan masu neman ayyuka a matakai daban-daban, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Akwai 'yan uwa da suka rubuto addu'o'i da wanda ba su rubuto ba duka, Allah ka fi mu sanin buƙatar kowa, Allah ka biya mu kowa buƙatarsu na alkhairi. Mahaifiya ga shugaban gudanarwa Alhaji Usman, wato mahaifiyarsa ita ma Allah ka ɗora ta, Allah ka ba ta lafiya. Ya Allah ya Ubangiji, shugabanninmu a matakai daban-daban, Allah ka yi musu gudumawa. Muna addu'a ga shi ma limam ratibi na wannan masallaci Malam Abubakar, da kullum shi ma suna tare da malam ana wannan aiki, da mai sunan babanmu wanda suke ɗaukawa na FM suke ainihin yaɗawa duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Limamin wannan masallaci na Juma'a Malam Abdulkarim, shi ma Allah ya saka masa alkhairi.
Shi ma yana aiwatar da irin wannan aiki a inda aka tura shi, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai shugaban malamai, wato Malam Muhammad Abdullahi ko, shi ma Allah ya ƙara masa albarka, shi ma ya je bakin aiki, Allah ya ƙara masa gudumawa. Da dukkan maluma da aka tura cikin ƙasa da wajen ƙasa a matakai daban-daban, har zuwa kan shi malam da yake wakiltar malam a wannan yanki na Katagum. Allah ya ƙara ma karatunsa albarka, ya ƙara sanya tasiri a ciki. Mai girma mai martaba, wato Sarkin Katagum, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Jagora mai tausayin talakawansa, mai bin dare da rana don ya ga an zauna lafiya a lardinsa, Allah ka biya shi da gidan aljanna. Da dukkan mahukunta a matakai daban-daban, ciyamomi na ƙananan hukumomi da na wannan ƙaramar hukuma na Katagum da ma Bauchi kife da ƙwarya, har zuwa kan shi mai girma gwamna da kwamishinoninsa da dukkan abokanan aikinsa, Allah ka ɗora su akan daidai, ka ba su ikon yin adalci wa talakawansu. Ya Allah Ubangiji, muna addu'a ga shi kasa, wato gwamnan jihar Adamawa, da malam kullum yake sa shi addu'a saboda ya hango alherinsa da kuma abubuwan da ya alƙawura na taimakon addini, Allah ka ba shi ikon cikawa. Da shi da abokanan aikinsa, Allah ka taimake su. Da dukkan gwamnoninmu na arewa, Allah ka ɗora su akan daidai, da ma dukkan gwamnonin Najeriya gabaki ɗaya, Allah ka ba su yin adalci ga ainihin talakawansu, har zuwa kan shugaban ƙasa, Allah ka ɗora shi akan daidai. Duk wanda suke masa maƙarƙashiya, Allah ka tarwatsa aniyarsu. Allah ka kare wannan dattijo, Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka, Allah ka ƙara masa lafiya. Mu dai a tarihin Najeriya ba mu taɓa ganin shugaban ƙasa a Bila ya buɗe Ƙur'ani ana tafsiri a Bila sai akan Buhari. Amma duk wannan alheri wa wasu ba sa gani. Duk masu ƙoƙarin kawo sharri ma wannan tafiya, Allah ka mai da sharri a kansu. Wanda suke manufan Najeriya ta gyaru ta yi kyau, Allah ka taimake su. Sheikh Pantami, Doctor, takwafi mai kaifi biyu, Allah ka kare mana shi, Allah ka kare mana shi. A ɓangarensa ya yi zara, ya yi nisa, haka a ɓangaren addini shi ma ya yi zara. Ya je ya ba da aikin ofis, ya zo ya fassara Alƙur'ani. Wannan yana rugurguza zukatan kafirai, munafukai, fasikai. Saboda haka Allah ka kare mana shi, Allah ka ƙara ɗaukaka shi, Allah ka ƙara ɗaukaka shi. Yana aiki irin na su malam na da'awa, Allah ya ƙara masa kariya. Allah muna roƙonka ka ji ƙan mahaifansa. Ya Allah, ya Ubangiji, kowa da buƙatansa na alkhairi, Allah ka biya masa. Ya Azizu, ya Gafari, ya Rabbal Alamin. Wannan albarkoki da ke cikin wannan wata na rahama, na gafara, na 'yantarwa, da ainihin kusantan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ayyukan alkhairi, ya Allah ka sada shi gare mu gabaki ɗaya. Allah ka sa mu dace da dare na Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Allah ka samu dace, ya Azizu, ya Gafar. Ga shi kuma wannan dare, dare ne na Juma'a, falala kan falala. Allah ka ba mu iko roƙonka da ayyukan ibada da alkhairi a ciki, ya Azizu, ya Gafar. Yan uwa da kuke tahowa nesa da kusa don halartar wannan tafsiri, Allah ka sa sakamakon mu gaba ɗaya gidan aljanna. Ya Allah, kai ne shaida, muna zuwa wannan masallaci don wannan karatu, don neman rahamanka, don neman aljannanka, don neman gafaranka, don neman biyan bukatanmu na duniyarmu da lahiranmu. Allah ka amsa mana, ka biya mu gabaki ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.